Mace tana buƙatar namijin da ya fahimce ta, wanda yake da zurfin tunani, wanda yake da kaifin tunani. You understand? Dole ne idan kana tare da mace sai kana da ilimin fahimtar ya mace, wato female psychology. You understand? Because ita mace ba, na sha gaya muku, duk abin da take yi tana gwada namiji ne. You understand? Za ta yi maka abu da gangan, tana gwada ka ne. Za ta yi maka rashin ɗa'a, tana gwada ka ne. Idan ka yi haƙuri, ka yi ɗaukan mataki a kan abin da ta yi maka, to ta ɗauko hanyar yin wanda ya fi wannan. Ya kamata ka san wannan. Ita mace ba, duk lokacin da ya zama na cewa ta yi maka wani abun wulaƙanci, wato abin da nake nufi, me nake nufi da wulaƙanci? Ta maka laifi, da ta yi maka laifi tana tunanin cewa ya kamata a ce ka hukunta ta, sai baka hukunta ta ba. Saboda me? Kai kana tunanin cewa saboda son da kake mata sai ka ɗaga mata ƙafa. You understand? To daga nan ita kuma za ta ringa kallon ka kaman fankan fiyo. Me nake nufi? Za ta ringa kallon ka kaman wawa. Za ta iya kallon ka kaman kai ba namiji ba ne, kai soko ne, kai mace ne. Ai ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyarta ba, kana shakkarta, kana tsoronta. Akwai abubuwan da ya kamata a ce kai ka yi mata magana, ka ƙi mata magana. Saboda me? Kana kai soyayya ya rufe maka ido. So daga nan za ta ringa yin abun da ya fi wannan. Idan kuma aka tafi a haka, to za ta ji kuma ba ta son ka. Soyayya da kai ba zai yi daɗi ba. Yana da kyau idan kana tare da mace dole ka fahimci mace. Fahimtar mace shine akwai lokacin da ranta idan ya ɓaci ta yi magana, wasu kalamai mara daɗi zai fito a bakinta. To me ya kamata ka yi? Idan kalamai mara daɗi ya fito a bakinta, akwai lokacin da za ka yi kaman ba ka gani ba, kaman ba ka ji ba. Because na sha gaya muku, yawanci idan ka ga mace ranta ya ɓaci, za ta iya faɗin cewa ma ba ta son ka, amma ba har zuciyarta ba ne. Saboda su sai kana da ilimin fahimtar mace ne, amma wanda bai da shi ba zai fahimci haka ba. Lokacin da ran mace ya ɓaci za ta iya faɗin komai. Ya kamata ka san wannan, very important. So mace tana buƙatar namiji mai fahimta, wanda ya fahimce ta, wanda yake da female psychology, wanda ya fahimce ta, wanda yake da ya yi gani kamar bai gani ba, wanda yake da haƙuri, you understand? Wanda yake da wayo, you understand? Wanda yake da me, wanda idan ta yi, you understand? Wanda zai ba ta tarbiyya, wanda idan ta yi laifi ya kamata ya hukunta ta, wanda ya kamata ya tsawatar mata, you understand? Wanda ya kamata me, wanda ya kamata ya duba yanayin rayuwarta virtually, because me, especially maganar zamantakewa na aure, dole ne ka fahimci matanka, ka san wa ya kamata a ce ta yi ƙawa da ita. Idan wannan ƙawar tana kawo mata, tana so ta kawo maka rushewan aurenka, ya kamata ka lura a matsayinka na zurfi, wanda yake da zurfin hankali, wanda yake zurfin tunani, wanda yake da kaifin tunani, ya kamata ka yi tunanin cewa ka yi protecting ɗin matanka daga harm, daga masifa, you understand? Wa zai protecting ɗin matan shi? Kai ne za ka yi protecting ɗin matanka a matsayinka na namiji. Allah ya yi ka mai tunani, mai tunani mai kyau, mai tunani. Ita tana da rauni, so wa ya kamata ya yi tunani? Kai ne ya kamata ka yi tunani, kai ne ya kamata ka hana ta. Na sha gaya muku, duk lokacin da mace ta kawo maka da wani abu na wulaƙanci, to tana gwada ka ne. Idan ka yarda da wannan, za ta yi maka abin da ya fi wannan. Idan ma baka yarda ba, za ta kawo wani abu, za ta ringa gwada ka ta gane ita. Washe, bari in gaya muku wani abu. Su mata suna da wayo. Sai mace ta san halinka kaf kafin ta zauna da kai, kafin ta aure ka. Ta san halinka. Allah ya sa mu dace.